Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a Zakiza TV. Hafsat Zaki sunana, kuma kamar kullum nake kwararo bayani. Wato yau abin da zan yi magana akai, zan ja hankali kuma zan yi gargaɗi, zan faɗakar akai shine wato cin amana. Cin amana da ya kashi daban-daban ne. Na farko, a rayuwa mu muke fara cin amanar kanmu. Mutum zai yi ƙoƙarin ya gaya maka cewa idan kuka haɗu da shi ko wani ya ɓata mishi rai, zai ringa gaya maka, "Ni fa ɗan iska ne, ni ban da mutunci." Ko yarinya mace ta ringa ce maka, "'Yar iska ce ni, ba ni da mutunci, wallahi sai na yi kaza, sai na yi kaza." Amma sai ka ga wai kai da ake gaya maka, mutum yana gaya maka halin shi cewa ni fa ban da mutunci fa, ni fa shegiya ce, sai ka ringa cewa, "Kai, haba da Allah, ai ba halinka ba ne, haba, ai da na ga tunda na ganka na san baka yi kama da wanda bai da mutunci ba, ko baki yi kama da 'yar iska ba." Bayan mutum yana buɗe baki yana gaya maka cewa ni ɗan iska ne, ni maci amana ne, ni mayaudari ne, sai ka yadda da wa'annan abubuwan. Idan har ka yadda da wa'annan abubuwan, to zaka samu zaman lafiya a rayuwa. Amma idan har baka yadda ba, mutum yana gaya maka halinsa, yana ce maka ni mutumin banza ne, kana cewa kai mutumin kirki ne. Bayan wannan mutumin ya gaya maka cewa shi mutumin banza ne, kuma sai ka sake ɗaukan amana sai ka miƙa mishi, to wannan gaskiya rashin hankali ne da kuma rashin tunani. Saboda haka ba za ka zo ka yi kuka da wannan mutum ba, ka ce wai wannan mutumin ya zalunce ni ko kuma wannan mutumin ya ci amana ta, saboda wannan mutumin ya riga ya gaya maka cewa shi fa mara amana ne, shi yana cin mutuncin mutane, shi yana zalunci. Amma ka toshe kunnenka ka miƙa masa amana. Saboda haka gobe ba za ka zo ka ce ya ci amanar ka ba. Na ɗaya kenan. Kashi na biyu kuma, wato su ne mutanen da muke taimakawa wanda suke ƙoƙarin kaga cewa sai sun jawo mutum. Idan har ka taimaki mutum, ka taimake shi saboda Allah, ka bar shi ya tafi. Wasu mutane kai zaka taimake shi yana cikin rami ko yana cikin ƙangi ko kuma suna cikin masifa, zaka miƙa musu hannu ka zaro su. Da zaran ka zaro su, za su sa maka wuya, igiya a wuya su riƙe gam, suna ƙoƙarin su ja ka su jefa ka cikin rami. Wani zaka samu mishi aiki, ka nema mishi wurin zama, ka ringa siya mishi abinci. A lokacin da yake jin yunwa ya dinga bin ka kenan, "An gode wallahi, Allah saka da alheri, wallahi kai babban mutum ne, ai ka mun adalci." Lokacin da ya fara samun nashi na kanshi, babu mai tsiyata ka a duniya kamar sa. Sai ka ji mutum yana, "Ai dan iska ne kawai, ai wawa ne." Idan baka yi saboda Allah ba, sai ka goge ladanka. Sai ka ga mutum inda ka kawo shi ya zo ya ci abinci, shi kuma yana ƙoƙarin ya kore ka, ya tura ka rana saboda kada ka ci abinci. Saboda haka mu kula da waɗanda muka taimakawa, mu sa ido a kansu sosai idan suna tare da mu. Idan kuma ba sa tare da mu, idan za mu yi, mu yi dan Allah, ba wai mun yi musu ne dan su saka mana ba ko kuma dan su mana biyayya. Kawai za ka taimaki mutum, ka taimake shi dan Allah, ka ɗauke kanka. Amma idan har ka taimaki mutum kuma kana tunanin cewa za ka sa ido mutum ya taimake ka, to wallahi za ka wahala. Saboda yawanci wayanda suke nuna mana ƙauna, suna nuna mana ƙauna ne saboda suna cikin masifa da bala'i. Da zaran sun samu kansu, sai su nemi su ɗora mana gungumin itace saboda kada ma mu yi motsi balle mu samu farin ciki. To dan Allah jama'a, a kula. To jama'a masu kallon mu, Hafsat Zaki sunana, kuma a nan zan dasa aya in sha kwana. Wato idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira.